A ci gaba da kawo rahotanni game da abubuwan da suke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ake gumurzu tsakanin waccan ƙasa babbar yaya da take iƙirarin ita ce babbar yaya a duniya da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A yanzu haka, bayan hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai sansanin sojan Amurka wanda muka kawo muku a jiya a nan Bahrain da sauransu, bayan tsagaita wuta da ita babbar yaya ta yi, ta ɗauki aƙalla tsawon kwana 2 ba ta kai hari ba, wanda tsawon kwana 2n nan a cikin wannan lokacin shi kuma wancan shugaban ƙasar mamaya ya je kai ziyara Amerika. Yana tsaka da kai ziyarar nan ita kuma Iran ta kai wannan hare-hare. A yanzu haka a cikin wannan dare ita waccan ƙasar babbar yaya da haɗin gwiwa da ƙasar Saudiyya sun faɗaɗa hare-hare a Gabas ta Tsakiya, kuma wa'annan hare-haren da suka faɗaɗa bai tsaya a iya ƙasar Iran kaɗai ba, sun faɗaɗa hare-hare ne zuwa wasu ƙasashen, ƙasar Iran, Lebanon da Gaza. To sun faɗaɗa hare-hare zuwa wannan ɓangaren. Abin mamaki, me ya aka yi har ƙasar Saudiyya ta yadda ta haɗa kai da waccan ƙasar da ta yake iƙirarin ita ce babbar yaya, suka haɗa kai ita ma ta shiga wannan gumurzu kuma ake yi da ita, bayan gaba ɗaya rabon da a ce ƙasar Jamhuriyar Musulunci ma ta kai hari Saudiyya tun kusan farko-farkon lokacin da aka fara yaƙin aka fara ba shi ne lokacin, amma tun daga lokacin babu wani rahoto da ya nuna cewa gashi an kai hari cikin ƙasar Saudiyya. Me ya faru haka? Me ya faru haka? Yanzu haka halin da ake ciki kenan, kuma hare-hare suke kaiwa mai zafi fa. A yanzu suna kai hare-hare ne mai zafi kan wa'annan ƙasashen. Kuma wa'annan ragowar ƙasashen da suka faɗaɗa hare-hare ciki, wannan ƙasa ta Iran ita ce kaɗai ƙasar da take iya kare kanta, take iya karkaɗo hare-haren da ake kai musu, ake kaiwa a kudancin ƙasar. Suna ta ƙoƙari, suna amfani da makaman masu karkaɗo makamai, suna wato air defense system ɗinsu kenan, suna amfani da shi wajen karkaɗo wa'annan hare-haren da ake kai musu. Amma wa'ancan ƙasashen su da yake ƙasa ce a buɗe, ba su da ƙarfin Iran, hare-haren fa da ake kaiwa wa'annan ƙasashen suna fa shiga fa, suna yin tasiri a yanzu haka. Ba don komai ba, idan ka duba inda su duk wa'annan inda suke kai hare-haren nan, majorityn su in ka ɗauki Gaza, in ka ɗauki Lebanon, ka ɗauki Iraki, gaba ɗaya gwamnatin da take kai dama gwamnati ce wacce a yanzu za a iya cewa suna goyon bayan waccan babbar ƙasa ne. Suna goyon bayan waccan babban ƙasa ne, amma kuma a cikin su ƙasashen akwai dakarun da su kuma suke goyon bayan Iran. To a nan yankin suke kai hari. Kaga kuwa tunda wa'annan ƙasashen gwamnati na hannunsu, to ba za su ce za su hana hare-haren da za a kai ba. Yanzu haka abin da yake faruwa kenan. Abin mamaki a ce da ƙasar Saudiyya a ciki yanzu. To yanzu kuma idan Iran ta kai ta fara ƙaddamar da hare-harenta kan ƙasar Saudiyya, me za a ce kenan? Me zai faru kenan? Allah ya kyauta. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da masu kawo mana su ma wa'anda suke ƙara kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum da ya shafi Gabas ta Tsakiya. Za a ji yacce za su ƙara faɗaɗa bayanai akan abubuwan da yake faruwa.
Daga ƙarshe dai ƙasar Saudi Arabia ta faɗa rikicin da ta daɗe tana gujewa. Wato rahotanni daga kafafen yaɗa labarai da suka haɗa da Al Mayadeen English da Press TV sun tabbatar da.
Shiga rikici da ƙasar Saudi Arabia ta yi, wanda banda kai hare-hare da aka samu tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙungiyar Houthi na Yemen, wanda ƙungiyar ƙasar Saudi Arabia ta kai hare-hare ƙasar Yemen, kuma ƙungiyar Houthi na Yemen ta mai da
Assalamu alaikum. Wato bayan fiye da kwana 3 kenan da aka samu tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amerika da Iran, hari sun dawo da hare-hare ma juna, a inda a yau ɗin nan suka kai wa juna hare-hare, a inda ba a da tabbacin wa ya fara kai ma wannan hare-hare, amma sun kai ma juna mummunan hare-hare, a inda Iran ta kai wa sansanonin Amurka hari a ƙasar Jordan, ita kuma a Amurka bisa haɗin gwiwan ƙasar Saudi Arabia suka kai wa wato sansanoni na daban-daban a ƙasar Iraki wanda suke alaƙa da ƙasar Iran, wanda ke wannan ya kuma dawo da wato aiki baya. Kafin mu ci gaba, a kamfanin AA Rano, wato rukunin kamfanin AA Rano, kamfanin wato AA Rano Industry, suna gabatar da wato mai injin oil wanda aka sarrafa shi bisa inganci, inda akwai wato Tukana Premium wanda ana amfani da shi a ƙananan motoci da kuma babura da sauransu. Akwai kuma Supra Diesel wanda ake amfani da su a manyan motoci. An yi su da inganci bisa kuma farashi mai sauƙi saboda abin, amma da inganci da ƙarko wanda ake amfani da su. To, wannan har-har da aka dawo da su wannan a yau ɗin nan, wato ya dawo da abubuwa baya, a inda wato ba a da takamaiman wa ya fara kai ma wani hari, Amurka ta fara kaiwa ko Iran ta fara kaiwa. Amma da bottom line shine kowane IRGC sun ce sun kai hari Jordan, CENTCOM sun ce sun kai hari cikin Iraki, amma tare da haɗin gwiwa Saudi Arabia. To kun ga yaƙi na daɗa faɗaɗa kenan. Me ya kawo Saudiya cikin wannan hare-hare da ita Amurka ta kai a Iraki a sansanonin ƙungiyoyi masu alaƙa da ƙasar Iran? Wato abin da ya kai wannan ya haɗa kawo haɗin gwiwa shine waɗannan ƙungiyoyin sun kai hari a ƙasar Saudi Arabia, inda suka kai hari a matatan mai da wuraren mai na ƙasar Saudi Arabia, wanda ita Saudi Arabia ta mai da martani tare da ƙasar Amurka. So sannan kuma ga wannan hari da ita Iran ta kai Jordan. So this time around Iran ta fara kai hari kafin Amurka ta kai. Me yake faruwa? Ba mu da takamaiman wa ya fara kai ma wani hari. A'a, Saudi Arabia, America ta kai hari ne saboda harin da aka kai wa Saudi Arabia, ko ita ta kai hari ne saboda harin da Iran ta kai mata a Jordan? Sannan ita kuma Iran ta kai hari ne a Jordan saboda harin da America ta kai a Iraki? Wannan amma abin da ya faru shine ko sun kai wa juna hare-hare a yau ɗin nan, a inda wato ita ƙasar Saudi Arabia bisa haɗin gwiwa ƙasar Amurka suka kai hari mummuna a ƙasar Iraki a sansanonin ƙungiya da ake cewa Popular Mobilization Front, wato ƙungiya ce wanda suke da wato goyon bayan ƙasar Iran, duk da ƙasar Iraki ce ta ƙirƙire ta wato a 2014, wato 2014 aka ƙirƙiri wannan ƙungiya bisa jagorancin Sheikh Ali Sistani. Shi ya kira a fito da wannan ƙungiya saboda su yaƙi ISIS a 2014, lokacin da ISIS ta yi tsamari a ƙasar Saudi Arabia, suka yi wannan kira. Abin da zai baku mamaki, a cikin wannan ƙungiya ba iya 'yan Shi'a ba ne, akwai 'yan Sunni, akwai Kristoci a cikin wannan ƙungiya, amma 80% 'yan Shi'a ne, ragowar ne Sunni da Christian. Wato da idea shine a yaƙi 'yan ISIS wanda suka addabi Iraki a wani lokaci bayan an kashe Saddam Hussein. To a inda suka fito suna wannan abun nan. To a yanzu su wannan ƙungiya su ne ake zargin sun kai hari a ƙasar Saudi Arabia, wanda Saudiya ta mai da martani tare da haɗin gwiwa ƙasar. To ita wannan ƙungiya da ake cewa Popular Mobilization Front ana ce mata Alhash Al-Shabi.
Wato ƙungiya ce take da wasu ƙungiyoyi a cikin su, irin su Badar Organization, irin su Al-Mahdi Movement, irin su Kataib Hezbollah suna cikin wannan ƙungiya, wanda ke dukkan suna da alaƙa da ƙasar Iran, wanda ke tun da aka kafa su, wato Iran tana ba su gudunmawa na kuɗi da mobilization da logistics da sauransu. To su ne suka kai hari a ƙasar Saudi Arabia. Me yasa suka kai hari a ƙasar Saudi Arabia? Wanda shi ne mutane ba a da clarity akan dalilin kai hari wannan a ƙasar Saudi Arabia. To kar ku manta, Saudi Arabia tana da alaƙa da ƙasashe irin su Pakistan da ƙasar America da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan, wanda ita ƙasar Iran ta ce ta kai hari a Jordan, sannan ita kuma Amurka CENTCOM suka ce sun kai hari a Iraki. Ba a ƙasar Iran suka kai hari ba, a Iraki suka kai, amma a sansanonin ƙungiyoyin ƙungiya take alaƙa da Iran suka kai wannan hari din. To wannan abu da ya faru kenan, wanda ke mun riga mun sani, kamar da muka ce, shi Popular Mobilization Front ƙungiyar ce da aka kafa ta tun a wato a 2014. An kafa ta ne don su yaƙi ISIS bisa jagoranci ci Sheikh Ali Sistani, wanda yake tun a lokacin. To duk da yake yanzu akwai alaƙa da sabon alaƙa da aka kafa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iraki, ana son wannan ƙungiyoyi ɗin da su ajiye makamansu, wanda Iran ba ta amince da wannan issue na wannan ƙungiyoyi da suke Iraki su ajiye makamansu ba. Wannan tafiya da Ali Al-Zaidi ya tafi ƙasar, wato sabon prime minister ƙasar Iraki, ya tafi ƙasar Amurka, sun je sun gana da Donald Trump a suka tattauna kan wannan duk ƙungiyoyin za a ce su aje makamansu, kamar da aka ce Hezbollah su aje makamansu da sauransu. To bayan ya dawo, kun sani, ya naɗi gari kuma zai tafi ziyara ƙasar Iran, inda ya tafi ƙasar Iran, duk da an samu takaddama zuwansa ƙasar Iran, wanda Iran take cewa ai shi ita ya kamata ya fara zuwa Iran kafin ya tafi Amurka a da sauransu. Wato ma'ana, na muku bidiyo inda na ce muku ita Iraki tana cikin tsaka mai wuya, ta tana da two masters, wato kana da uban gida guda biyu wanda ke kowanne baka so ka bata mai rai. Na muku bidiyo wanda ke abin da ke faruwa kenan, wanda yake ya tafi Amurka, yanzu ya tafi ƙasar, wato kuma zai tafi Saudi Arabia. Amma wannan hari da ita wannan ƙungiya ta kai Saudi Arabia ya yi cancel din tafiyarsa Saudi Arabia. Yana so ya samu haɗin kai Saudi Arabia, ya samu haɗin kan Iran, ya samu haɗin kan Pakistan, ya samu wanda ke lokaci ya yi waɗannan shugabanni na zamani abu da wato abin da suke so su fushun kenan, su samu haɗin kai, a daina wannan yaƙe-yaƙe, a daina wannan barna. Kun ga inda Gabas ta Tsakiya ta koma mayanka, ta koma mabarnata, ana mugun barna, wanda ke mun ga irin abubuwa da suke faruwa. Duk wanda ya zama involved a wannan yaƙi an masa barna, kowane ne shi. Mun ga irin barna da aka yi a ƙasashen Laraba, mun ga barna da aka yi ƙasar Iran, aka shafe wajen kwana 12 ana zubar da bom a wannan ƙasa, ana ruguza gadoji, ana ruguza a wajen ruwa, ana zuba wajen lantarki, ana ruguza abubuwa. Ba ƙaramin barna ba ne. Mun ga ita kuma barna da aka yi wa cibiyoyin sojoji na Amurka a wannan ƙasashe, da kuma irin kuɗin da take kashewa, da irin kuɗin kowane ɓangare da ke kashewa. Da wannan abu da ke faruwa kenan, wannan hari da aka wato gudanar kenan a yau ɗin nan, wanda ke ya dawo da aiki baya, wanda ke kuma ga abin da ke faruwa tsakanin Oman da ƙasar Iran akan mashiga na Hormuz, a inda aka tattauna, a inda ita Oman ta ce ya kamata a raba mashiga na Hormuz gida biyu, Oman ta riƙa control ɗin rabi, a Iran ta riƙa control ɗin rabi, wanda zai shigo a ƙarƙashin Iran, wanda zai fita daga a ƙarƙashin Oman, inda Iran ta ce a'a, wanda zai shigo a ƙarƙashin ta, sannan wanda za su fita sai a raba gida biyu, ya kasance rabi a ƙarƙashin Iran, rabi a ƙarƙashin Oman, inda Oman ta ce bata yadda ba, wanda sauran ƙasashen Laraba sun ce sun yarda da wannan tsari, amma ita Iran ta ce bata yarda da wannan tsari ba. To wannan abu da ke faruwa kenan, wanda yake kuma kwatsan sai ga wannan har-hare da suka kai ma juna, wanda abun bai kyau ba, wato harin ba daɗi, saboda an kai hari a Bagadaza, an kai hari a Najaf, an kai hari a Karbala. Harin da aka yi a Karbala ya muni, wanda yake bisa jagorancin Amurka da Saudi Arabia, amma har yanzu ba mu san dalilin da wa ya fara kai ma wani ba. To wannan shine abin da ya faru. Ita Saudi Arabia an kai mata hari ne a matatan man fetur ɗinta daga Iraki, kuma wannan ƙungiya ne. Sannan Iran ta kai hari a Jordan, sannan ita kuma America sai ta kai hari a wannan wurare, duk saboda suna alaƙa da Iran. Wannan shine abin da ya faru. Allah ya samu dace.
To jama'a, halin da ake ciki kenan a yanzu haka game da wannan gumurzu da yake ƙara tsananta a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce yaƙi ya faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya, sannan an ji yacce ƙasar Saudiyya fa ta tsunduma tsundum wajen Wannan fafatawa da ake, inda ta haɗa kai da wannan ƙasa babbar yaya suke ci gaba da faɗaɗa hare-hare. Jama'a, me za ku ce a kan shigar Saudiyya wannan gumurzu da ake? Meye ra'ayinku a kan shiga? Shin ya dace Saudiyya ta shiga wannan gumurzu da ake yi, ko kuma bai dace ba, kamata ya ta yi shiru, ta ja bakinta ta yi shiru, tunda dai ba a kai mata wani hari ba, sai dai kawai 'yan Houthi da suke kai musu hari su ma suna kai musu, da su tsaya, kuna gani da sun tsaya iya nan, da sun tsaya iya nan da ya fi musu, ko kuma a'a, abin da suke na haɗa kai da wannan ƙasa suke faɗaɗa hare-hare hakan ya yi? Kuma jama'a, me kuke gani? Kuna ganin shigar Saudiyya wannan yaƙin gadan-gadan zai haifi ɗa mai ido? Kuma sannan sakamakon shigar Saudiyya da ake faɗaɗa hare-hare, idan Iran ta mayar da martani Saudiyya, kuna ganin hakan ya kama ya ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.